أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani cewa muna gabatar da karatu a cikin littafin Arba'una Hadis na Imam Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini Quddusallah Sirra. Kamar yadda zama na baya gabata, mun ji yadda nafsin mutum take da yadda ake munaza'a domin a mallake ta tsakanin junudu shaidan da junudun Rahman, wanda kowanne yana saka iyaka ƙarfinsa da duk wani abin da ya mallaka wajen ya ga cewa ya mallaki wannan nafsu ɗin ta mutum, wato ba don saboda komai ba sai don ya zama shi kaɗai yake tasarrufi da ita. Wanda mun yi bayani cewa idan junudun Rahman, wato sojoji waɗanda suke a jikin mutum, suka yi galaba a kan junudun shaitan, sai zama mutum ya koma a cikin ɗa'a ta Ubangiji, yana rayuwa ya bi suluki na annabawa da manzanni da salihan bayi. Sannan idan junudu shaidan su ne suka yi galaba, wa iyazu billah, sai zan mutum ya koma ya bi suluki na shaidanu, wanda dukkanin wasu ayyuka nashi da komai tasarrufat nashi za su zama cewa ba abin da zai riƙa gangarowa daga gare shi in ba aiki na saban Ubangiji ba. To bayan wannan sai muka shiga babin tafakkur, wanda shi ma mun dan taba magana akan shi, wato wanda yi magana cewa bawa ya kamata ya tsaya ya tunani ya ga menene dalilin zuwan shi wannan duniya din, wanda mun fara magana a ciki, wanda har muka zo da cewa mutum ya yi tafakkuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya samar wa ɗan adam ruwan sha da abinci da lafiya ta jiki, duk don mene? Don ya isar da shi zuwa wata kamala da shi Ubangiji ɗin yake nufin bawansa da ita. Ubangiji bai ƙyale mu a wannan ba, sannan ya aiko mana da annabawa domin su zo su ƙara tunatar da mu akan alkawarin da muka ɗauko kafin zuwa mu wannan duniya ɗin. Wannan na ɗaya daga cikin luɗufi na Allah, aiko manzanni zuwa gare mu domin su tunatar da mu hadafin da ya kawo mu wannan duniya ɗin. To a nan muna cikin wannan babin na tafakkur, sai Imam ya ci gaba da cewa innal insana iza fakkara lahazatan wahida, idan mutum ya zauna ya yi tunani, ya tattaro tunaninsa, ya kau da dukkanin wasu al'amurra na duniya, ya zo ya zauna ya yi tunani. Wani irin tunani? Wato ana nufin tunani wanda zai nema ma kanshi mafita, wanda mutum kamar a al'amarin da ya shafi al'amarin duniya ko na wani kasuwanci ko na wani abu, mutum yakan tsaya ya gani cewa wace irin kasuwanci zai iya yi, ko kuma al'amari da ya shafi karatu, ya tsaya ya yi tunani ya ga cewa wani irin karatu ne zai yi domin ya amfana kuma ya amfanar da al'umma. To kamar haka ne wannan tunani ɗin, wanda zai zama dukkanin wata natsuwarka ka tattaro ta za ka yi tunani. To shine Imam yake so ya mana bayani da irin wannan misalin cewa idan ɗan adam ya zo ya yi tunani lokaci guda, Arifa annal hadaf min hazihi ni'am huwa shay'un akar, wato zai sani cewa haƙiƙa hadafin na zuwan mu wannan duniya ɗin wani al'amari ne fa daban. Ba wai an tanadar wa ɗan adam dukkanin waɗannan al'amurra ba ne kawai don ya zo wannan duniya ɗin ya yi bacci, ya je inda yake so, ya ci abinci da sauransu, wasu al'amuran shi na duniya ɗin. Wa annal gayata min hazal khalq asma wa a'zam, wato gaya na wannan zuwan wannan duniya, kuma gaya na wannan halitta ɗin da Ubangiji ya halicce mu cikin sura, kyakkyawar sura, wato ba ya halicce mu bane ba kaɗai don mu zo duniya mu shagaltu da wasu al'amura ba. Wannan halitta, kyakkyawar halitta mai tsari, Ubangiji ya halicce mu ne domin gaya. Wace irin gaya ce? Domin mu isa zuwa ga wata kamala cikakkiya. Ba wai domin Ubangiji yana da buƙata a gare mu ba, a'a, sai dai shi Ubangiji ne mawadaci wanda yake nufin bawan shi da alkhairi. Wa anna hazihi alhayat alhaywaniya laysat hiya algaya bi haddi zatiha, wato hadafin wannan rayuwa din, zuwan mu wannan duniya din, wacce Imam ya masalata da duniya ta dabbobi, wanda mun yi musharaka da yawa a cikin wasu al'amurra tare da dabbobi waɗanda muke ganin su ba su da hankali, wanda ko a wancan karatu ɗin mun zo da wannan misali ɗin, wanda za mu ga suna cin abinci, muna cin abinci, sannan suna shan ruwa, muna shan ruwa, suna wasu al'amura waɗanda mun yi musharaka a ciki. Abinda kawai ke bambanta mu da su shine wannan tunani ɗin, wannan tunani ɗin da Imam yake so ka zauna domin ka yi, ka gane, kuma ka yi, ka nema wa kanka mafita duniya da lahira. Wa anna alal insani al-aqil an yufakkir bi nafsihi, wato cewa mutum ya zauna a karin kanshi ya yi tunani da kankin kansa. Wa an yatarahama ala halihi wa nafsihi al-miskina, wato ya yi tunani ya tausaya ma wannan nafsu ɗin tashi wacce bata san komi ba, al-miskina. Wa yukhadibuha qailan, wato ɗan adam a wannan tunani ɗin nashi yayi magana da ita, ita wannan nafsu ɗin tashi, yayi magana da ita yana cewa: ayyatuhan nafs ash-shaqiyya allati qadayat saniya umrika at-tawila fi shahwa. Yayi magana da ita nafsu ɗin nashi yana mai ce mata: ya ke wannan nafsu ɗin wacce ta ci gaba da ko take tafiyar da shekarunta, wato take tafiyar da rayuwanta mai tsayi da wasu abubuwa na abubuwan duniya na sha'awa, tana bijiro wa mutum wannan, ta bijiro wa mutum wancan, ta bijiro wa mutum wancan, na abubuwa dai da suka shafi al'amura na duniya, amma ba za ta tsaya ta yi tunani akan me ba, akan menene sababin zuwanta wannan duniya din. Walam yakun nasibuki siwal hasara, wato idan kika tsaya kika dingi wannan tunani din, wannan ya ke wannan nafsu din, daga ƙarshe babu abin da zai kai ki illa zuwa ga hasara, zuwa ga hasara. Wan nadama, da kuma nadama. Ita ko nadama tana zuwa ne bayan an fada inda ba a son a fada. Wato mutum ne zai riƙa tunani yana magana da nafsun shi ta wannan siga din. Sai ya ci gaba da faɗa mata: ibhasi anir rahama, wato ki bincike zuwa ga rahamar Ubangiji. Rahamar Ubangiji tana a ko'ina. Ubangiji Arrahmani ne kuma Arrahim ne. Wato ki bincike zuwa ga wannan rahama din mana, Menene za ki tsaya ki je ki ta neman wasu al'amuran duniya waɗanda ba za su fishe ki ba? Ki yi bincike, ki duba, ki gano rahamar da Ubangiji yake da ita. Wastahayi min halikil malak, wastahayi min malikil malak muluk. Wato ki ji kunya, ya ki wannan nafsu ɗin, ki ji kunya mana na wanda ya halicce ki ya kuma kawo ki wannan duniya ɗin. Shin ba za ki ji kunya ba? Duk wannan abubuwan da Allah ya inganta ki da komai da komai, amma ba za ki ji kunya ba. Shi mutum a wannan fa tunani ɗin, Imam yana so mutum da kan shi ya riƙa yi ma nafsin shi wannan magana ɗin. Wasiri ƙa'ilan am wasiri qalilan fi dariq al-hadaf al-asasi al-mu'addi ila hayatil khuld wa sa'adati as-sarmadiyya. Ki yi tafiya ƙalilan, wato a hankali ko da kaɗan, fi ɗariƙ hadaf, wato a wata hanya da yake zama cewa tana da hadafi. Ki yi tafiya a hanya wacce take da hadafi, wato kin san inda za ki je. Wace ina ne inda za ki je? Wato zuwa ga bayan kin gama wanda rayuwa a wannan duniya din, to fa akwai wata duniya bayan wannan din, allati tu'addi ila hayatil khuld, wacce take kaiwa zuwa ga rayuwa matabbaciya, wato wacce ba ta karewa. Ya ke wannan nafsu ɗin, ki tuna fa, ki yi bincike a rahamar Ubangiji. Ba fa kin zo wannan duniya ne domin ki dawwama ba. A'a, wannan duniya ɗin mai karewa ce. Ki ci gaba, ki yi bincike, ki yi tafiya kalilan, wace ki yi tafiya mai hadafi na cewa fa za ki kai zuwa ga wata rayuwa, za ki kai zuwa ga wata rayuwa bayan wannan rayuwa ɗin wacce ba ta da ƙarewa. Wala tabi'i tilkar sa'ada, kada ki biye ma wannan sa'ada ɗin ta wannan duniya. Wace sa'ada? Bi shahwatin ayyamin qalila alfaniya. Wato kada ki biye ma wata sha'awa wacce take ba mai dawwama ba, wacce take ranaku ne kalilan na wannan duniya ɗin, 'yan shekaru kalilan ne. Kuma sannan ba a baki tabbacin cewa ma za ki tsawon rayuwa, kila ki kai shekara 50 ko 60. Kila kina fara rayuwa ki iya ne, baki san lokacin da za a cire wannan nafsu ɗin a kira ki zuwa ga ita wannan rayuwa ɗin ta sarmadiya, wato wacce ba ta da iyaka. Allati la tatahassal hatta ma'a su'ubatil madina. Wato kada ki ruɗu da wannan rayuwa ɗin wacce take ƙalilan, ayyamin ƙalil, wato wata rayuwa ta 'yan kwanaki ƙalilan, har ya kai ki zuwa ga wurin da za ki ga gaba ɗaya rayuwa ya turnike miki, za ki ga gaba ɗaya rayuwa ta zame miki wani abu wanda babu mafita a ciki. Fakiri ƙalilan, wato ki yi tunani fa, ki ƙara yin tunani, ki yi tunani fi ahwali ahli duniya. To ki kalla ma zuwa ga waɗanda su suke bije, suka biye ma wannan duniya ɗin, me suka samu? Ko da yaushe suna cikin buga-buga, suna cikin buga-buga. Dukkanin wani abu da yake ruɗarki, kina ganin cewa wannan abin shine daidai, ki yi shi, wannan abin shine daidai, wannan shine abin da ba daidai ba, ki bar shi, na abin da ya shafi duniya kawai. To ki yi duba zuwa gare su, minas sabiqin, da waɗanda suka gushe, waɗanda Ƙur'ani ya ba mu labarin su, da kuma tarihi ya zo mana cewa akwai waɗanda sun biye wannan duniya amma ba sa nan yanzu. To ke ma ki tunanin cewa akwai ranar da za ki bar wannan rayuwa ta duniya din. Wallahi da waɗanda suke a yanzu, zai zama da cewa ko lokacin da kika zo wannan duniya din kin samu wasu, amma kuma kina zuwa wasu na tafiya. Kin fara rayuwa da wasu, sannan su ma suka tafi suka barki. To fa kamar yadda suka tafi suka barki, ke ma haka nan fa za ki tafi ki bar wasu. Kuma duk lokacin da kika bar wannan duniya din, to daga nan fa nadama ne za ta fara zuwa. A duk lokacin kuma da nadama ta zo, to wannan kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda wannan nadamar ba za ta amfane ki ba. Wa ta'ammuli mata'abahum, ki Ki yi tunani ko kuma ki yi aiki da tunaninki cewa wace hanya suka bi, wannan hanyar da suka bi suka gama da wannan duniya ɗin. To fa ki yi tunani akan wannan. Kam hiya akbar, kam hiya akbar wa aksar binisbati ila hana'ihim. Duka duka ki kwatanta ki gani yaya girman wannan abin yake. Shin ma wai sun samu wani kwanciyar hankali, waɗannan da suka biye ma wannan duniya ɗin, suka ci gaba da al'amura da ba shi ne gayar zuwan su wannan duniya ba? To ki yi tunani ki gani, shin wai sun da duk suka yi ta wannan abubuwa ɗin, shin sun samu kwanciyar hankali? Amsa: a'a. Fi nafsul waqt allazi la yujad fihi hana wa rahatin li ayi shakhsin. A daidai wannan lokacin, ki tunani a daidai wannan lokacin wanda babu wani rayuwa ta jin daɗi. Wannan duniya ɗin dai da kike ganin cewa wai wata aba ce da za a iya ɗaukar lokaci, to ba komai ba ce ba, babu jin daɗi a cikin wannan rayuwa ta duniya ɗin. To wannan fa shine Imam yake cewa wato ɗan adam ya yi magana da nafsinsa da irin wannan zance ɗin, wato ta yi tunani wannan rayuwa ta duniya ba komai ba ce ba. Wanda in muka kalla za mu ga akwai wasu mutane wanda ababen tausayi ne, wanda za su suna ganin cewa suna yin wasu al'amura wanda suna ganin kamar birgewa ne, har ma mutum za mu ji yana alfahari, wai ni ne fa wane, ko ni ne fa kaza, ko ni ne fa na koya ma wane wane. Wa iyaz billah, wai shi yana ganin cewa shi ne ya koya ma wani sanin duniya, har alfahari yake yi. Inda zai tsaya ya tausaya ma rayuwar shi, zai ga ba abin alfahari ba ne ba, abu ne na wanda ya kamata ya zo ya kulla kan sha ɗaki ya kama kuka kafin mutuwa ta zo mishi. Amma wai yazbullah, za a ga mutum ya tafi yana ta yin wasu al'amura, yana ta yin wasu al'amura, ya manta da ubangijinsa gaba ɗaya. Wanda daman kuma mun sani cewa ga dukkanin wanda ya manta da ubangijinsa, shi ma Ubangiji yakan manta da shi. Ba wai ya manta da shi cewa yanzu ya fita daga cikin sulɗa ta Ubangiji ba, a'a, Ubangiji zai manta da shi daga rahamarsa, wa iyaz billah, wanda kuma ba wannan shine hadafi ba. Ubangiji ya halice mu domin mu kai ga zuwa wata kamala, wanda kamalan nan mu ne za ta amfana. To a nan wurin kenan, bayan mutum ya yi wannan magana da ya yi waɗannan maganganu da nafsinsa domin ta ya tunatar da ita akan hadafin da ya kawo ta wannan duniya ɗin, shine Imam ya ci gaba da cewa: innal lazi yakunu fi suratil insan walakinahu min junudi shaitan wa awanuhu. Yace waɗanda akwai waɗansu mutane waɗanda za mu ga su a cikin sura ta mutum, suna cikin sura ta mutane, amma fa ba mutane ba ne ba, a haƙiƙanin su ba mutane ba ne ba, bal waɗansu abubuwa ne waɗanda suke cikin mataimaka shaiɗan. A nan wurin idan muka duba kalmar shaiɗan, za mu ga malaman irfani da akhlaqi sun bambanta shaiɗaniya da kuma, ko kuma ce shaiɗan da iblis. Wato idan aka ce iblis, shi ne wa? Shi ne wanda ya saba wa Ubangiji farkon sabo, shi ne wanda Ubangiji ya yi mishi umarni da ya yi wa Adamu sujada, ya ce ba zai ba. Wannan shine iblis. Amma shaidan fa, za mu ga cewa shaidan, akwai shaidan a cikin mutane, akwai shaidan a cikin aljanu. Wato to a wannan gurin za mu ga cewa mutum za ka ga shi da sura ta mutane, amma a zahirinsa, a haƙiƙaninsa, shaidani ne wanda yana ya halaka kuma yana halakarwa. Wallazi yad'uka ila shahwa, wato wanda wannan shaidananci yake kiran ka zuwa ga me? Zuwa ga wasu shahawat na duniya, wato abubuwa wanda duniya take rudar mutum da su. Wa yaqul, yana ce mishi, wato wannan shaidanar tana cewa mutum: Yajib diman alhayatul madiya, wato wai ya kamata ka zo ka riƙa irin rayuwa wacce take ta madi, wato wata rayuwa ta jin daɗi dai. Ta'ammal qalilan, wato ka yi tunani fa, ya kai wannan mutum miskini, ka yi tunani qalil, ko da kaɗan ne, fi hali nafsi zalikal insan. Ka yi tunani a wannan, ka yi tunani ko da ɗan kaɗan ne, wato na halin wannan mutumin ɗin. Wanzur hal huwa radin an zurufihi, shin ma wai wannan mutumin yardajje ne a cikin wannan zuruf ɗin da yake, ya yarda da kanshi, ko kuma mutane sun yarda da shi? Sai ga gaba ɗaya ba wani al'amari ba ne ba. Am annahu mubtalin wa yuridu an yubtala miskinan akar, ko wani mutum ne wanda ya jarabci kanshi, sannan kuma yana so ya wato ya fada cikin halaka, kuma yana so ya halakar da waɗansu mutane. To Imam ya ce wa ala halin, to amma dai ko da dai an kai irin wannan lokacin, faɗi rabbaka bi ajizin, wato ya kai wannan miskin, kada ka cire tsammani, ka kirayi Ubangijinka da ajizanci, ka nuna ya Ubangiji, ni ɗan adam ne, ni mutum ne ajizi, na yi wata rayuwa wacce ba ita ya kamata in yi ba, na sauka daga kan sulukin da ka ɗora ni. Ka yi wannan, ka roƙi Ubangijinka da wannan lokaci bai ƙure maka ba, ma damar kana numfashi. An ya'anika ala ada'i wajibatika, wato ya taimake ka, ka roƙi Ubangijinka da ajizanci domin ya taimake ka zuwa ga ka ci gaba da aikata abubuwan da suka zama wajibai a gare ka, allati yanbaghi an takuna asasul alaqa fima bainaka wa bainahu ta'ala, wanda ya zama da cewa shine asasi, waɗannan wajibat ɗin su ne asasi waɗanda suka zama su ne suka alaƙanta ka da tsakaninka da Ubangijinka. Wal ma'amul an yahdika ala tafkir, wato wannan aiki ya zama na cewa wannan wajibat ne ya zama cewa sun taimake ka, sun shiryatar da kai, wato Ubangiji ya taimake ka ya shiryatar da kai zuwa ga wannan tunani din. Wato a nan Imam yana so ya ce mana lokaci baya ƙurewa bawa a dukkanin cikin halin da ya shiga na shakawa, ɗan adam zai iya taimakon kansa. Abinda Imam yake so ya ce mana, kada ka yanke ƙauna, ya kai wannan ɗan adam wanda ka samu kanka cikin wannan hali na musiba, kada ka yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Wato a wannan lokaci ne to da ya kawo ka cewa za ka yi azama, ka zo ka yaƙi wannan nafsin da take ruɗar ka zuwa ga aikata saɓon Ubangiji, sauka daga kan suluki na annabawa da salihan bayi. Za ka zo ka roƙi Allah da ajizanci, ce ya Ubangiji, ni kam na tuba, ya Ubangiji ka taimake ni, ni kaɗai ba zan iya ba, ya Ubangiji ka taimake ni, ni kaɗai ba zan iya ba, da taimakonka ne kaɗai zan iya zuwa ga samun wannan rahamar da ka kwaɗaita min ita. To da wannan ne ɗan adam zai iya kaiwa zuwa ga wannan sa'ada ɗin insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala baiti tayyibin at-tahirin.